Ganawa a cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana. Za ku ji cewa ɗaya daga cikin Kwankwasiyya Sakola da kuma tsohon ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tudun Wada. Duka dai a cikin jam'iyyar Kwankwasiyya su ma dai sun yi wankan tsarki irin na siyasa. Har ma sun rantse da Allah mai girma Sanata Barau shi kowa cancanta da zama gwamnan Kano a zaɓen da ke tafi. Domin dai sun ce fuka-fukansa yana ba da inuwa ga gajiyayyu ba tare da tambayar jinsi irin na siyasa ba.
Suna na Faruk Abdulrahman Faruk Abdulrazak Musa, ɗan takarar ƙaramar hukumar Tudun Wada a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Na bar wannan tafiya NNPP, na da tafiyar APC ƙarƙashin jagorancin Barau I Jibrin Maliya.
Na bar jam'iyyar APC, na bar Kwankwasiya, ba ni ba tsarin Kwankwasiya, na fita. Da ni da duk wanda na isa in faɗa mai ya ji, mun bar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, mun dawo APC idan Sanata Barau I Jibrin.
Wato abin da ya ja su irin ayyukan ci gaban da Deputy Senate President yake a ƙasa da Kano, Kano ta Arewa da jihar Kano baki ɗaya, shi ya ba su mamaki, ya burge su. Duba da su musamman su kola ɗin nan, ƙasa an yaudare su, an ce za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, su akan tsari na gaskiya suke. To da ƙarshe suka duba suka ga wannan abin da ake gaya musu ƙarya ne, duk abin da ake gaya musu yaudara ce. Idan mukami ya tashi, sai dan cikin gida, sai wanda yake da alaƙa da jagora ba.
Kamar kullum, Honorable Shitima da Kunci shine jagoran shirin ne kwa Kabiru nake.
Barau Maliya jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na ƙudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma, shi zai girbe tsaba.
Barau Maliya jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki, shi ma daga Maliya zai.
Wato har yanzu dai guguwar bazara na ci gaba da bazama a cikin azama, inda mutane daga Kwankwasiya kowa ke juya mata baya zuwa layin gaskiya na APC gidan mai girma Sanata Barau. Domin dai kwana a cikin satin nan Kwankwasiya ta tafka gagarumar asara, inda Ahmad Yusuf mai yaƙi daga Kwankwasiya Scholars ya karɓi wulayar APC a gidan mai girma Sanata Barau da kuma tsohon ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tudun Wada, wato Honorable Faruk Abdulrazak Musa. Cikin jawabin su sun bayyana cewa irin wannan lokaci da mai girma Sanata Barau ya ɗauki kowa a Kano riƙe da kuma yadda ake kallon manufofinsa a ƙasa nesa da kusa, inda ya ci gaba ake nema na hakika shine abokin tafiya, babu izza babu gadara a tsarinsa.
Suna na Faruk Abdulrahman Faruk Abdulrazak Musa, ɗan takarar ƙaramar hukumar Tudun Wada a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Na bar wannan tafiya NNPP, na da tafiyar APC ƙarƙashin jagorancin Barau I Jibrin Maliya.
Na bar jam'iyyar APC, na bar Kwankwasiya, ba ni ba tsarin Kwankwasiya, na fita. Da ni da duk wanda na isa in faɗa mai ya ji, mun bar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, mun dawo APC idan Sanata Barau I Jibrin.
Bayan goyon mara uba da masu uba, ba maraye ba, masu uba kana go.
Hakika idan ka lura, abin da ke janyo wannan juyin juya hali ba mukami ba ne, domin gwamna ake bari a koma gidan Sanata Barau saboda halin dattako da suke gani a jikinsa. Kasancewarsa mutum mai yayyafa bishiyar ruwa ko ba tasa bace, sun bayyana haka ba tare da yin tilashi ba. Sun ce halayensa kamar ruwan sanyi ne da ke sauka akan kowace irin ciyawa ba tare da bambanci ba. Sun shaida cewa bai ɗauki kowace irin jam'iyya ba, yana yin taimako tamkar ruwa da baya tambayar wane ne zai sha shi. Kamar yadda hikima ta ce, wanda ya gina gida dan gari baya tambaya wanda yaro zai kwana a ciki. Wannan shine tsarin rayuwar mai girma Sanata Barau a tsarin siyasa. Ko haka dan ba dan bangaranci ba ne, dan haɗin kai ne, ba walƙiya ce ta hayaniya ba, amma ruwa ne da ke sauka inda ake buƙata. Don haka ba abin mamaki ba ne idan har jama'a daga jam'iyyu daban-daban za su ringa barin tsarin su suna zuwa tsarin sa. Wannan lalle al'amari ne da ya dace. Babu shakka ya dace a faɗi gaskiya ba tare da ja'in ja ba. Jihar Kano tana buƙatar sa fiye da kowa, tana buƙatar irin aikinsa, domin dai ba waƙa ake nema ba, sai dai shugaba wanda zai ringa lura da buƙatun mutane. Sanata Barau mutum ne da ke sauraron kukan talaka, yana jin dukan zuciyar marasa galihu kuma yana kai musu agaji. Wanda irin wannan karni mai girma Sanata Barau magani ne kuma ɗan gaske. Idan har Kano na neman waraka, to lalle ta daina bin sahun hayaniya ta koma layinsa. Kamar yadda aka ce idan zakaran gari ya fara kuka sai dattawan gari su hallara. To babu shakka irin wannan karni kada Kano ta shiru, kada ta rufe kunne a irin wannan karni da ake fama rana zafi inuwa kuna. Domin dai cikin masu sanya hula kalilan ne ke Da kan da hular ta dace da su, wanda a shekara ta 2027 idan Allah ya nuna mana, mai girma Sanata Barau ba magana ake ta hular sanata ba, rawanin gwamna shi fi dacewa da shi, domin idan ya nasara Kano za ta samu shugaba adali da hangen nesa, za a samu sauraro, ba mulki za a yi mata ba, ceto zai mata, tun da dai a irin wannan karni ba shakka ana neman mafita, musamman 'yan kasuwa. To kaga ashe dama tun wuri bai dace ba a ce ana bin inuwa alhali ga rana a gabanmu. Yanzu dai ga shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Gari, Honorable Sani Wambayi, zai ba mu labarin yadda waccan tattaunawa ta kasance da waɗancan mutane.
Wato abin da ya ja su irin ayyukan ci gaban da Deputy Senate President yake a ƙasa da Kano, Kano ta Arewa da jihar Kano baki ɗaya, shi ya ba su mamaki ya burge su. Duba da su musamman su kola ɗin nan, ƙasa an yaudare su, an ce za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, su akan tsari na gaskiya suke. To da ƙarshe suka duba suka ga wannan abin da ake gaya musu ƙarya ne. Duk abin da ake gaya musu yaudara ce. Idan mukami ya tashi sai dan cikin gida, sai wanda yake da alaƙa da jagora ba. Sai ga da Deputy Senate President ya baza aiki ta kowane fanni, ɓangaren ilimin da ake kamata su tasa a gaba sama Deputy Senate President, domin shi ke ilimi ta goma shi na abin mamaki. Idan ɓangaren kai ɗalibai ƙasashen waje ne, ɓangaren scholarship, ɓangaren ba ɗalibai welfare, babu a tarihin jihar Kano ba a taɓa samun kamarsa ba. Wannan shine ya ba su dama cewa ya bayu da cewa ba mutumin da ya kamata su zo su mara baya sama Deputy Senate President na Najeriya.
Ana ganin kamar su kola suna da ra'ayin riƙau, ba za su iya barin Kwankwasiya ba. Ba kai mamakin ganin su ba?
Wallahi bai ba, saboda mu da muke tare da Deputy Senate President mun ga irin abubuwan da ake yi ne ta ɓangaren ilimi. Ba ma su kaɗai ba, wa'annan su mun taɓa ne suka zo sun jaddada cewa duk wani a cikin scholarship na a kaso 100, to kaso 95 za su dawo tafiyar Deputy Senate President na Najeriya. Da ka manta fa, a yanzu nan maganar da nake ma, gobe za a tace wasu ɗaliban wanda za a tura su a jami'o'i na cikin gida. Kuma duk ɗaliban da za a tura, Deputy President in ce har bai zaka bai san dan wani ba, kan zo ake ɗaukowa merit. Wannan ita ta bai cewa to ai ba mutumin da yake ba ilimi gudunmawa a faɗin jihar Kano kamar Deputy Senate President, domin wacce tafiyar da suka yi a baya darasa aka yi. Abin da aka ce musu za a yi kaza ba a yi ba. Yaran da aka ce za aka tura an basu ma a cikin yunwa, sai bugowa iyayensu waya suke za su dawo gida. Wannan ita ta bai cewa ba mutumin da ya kamata zo su tasa a gaba sama da Deputy Senate President na Najeriya. Wannan kuɗin jakarsa ne, ba ma kuɗin gwamnati ba.
Ma'ana sai ɗan APC ake ɗauka?
A'a, ba ruwansa, ba magana dan wannan jam'iyya ko wannan dan jam'iyya, na kowane jam'iyya. Musamman ma ka duba a baya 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 bayan nan da ya wuce, scholarship da aka ba ɗalibai, da motoci da aka ba ɗalibai, babura da aka ba ɗalibai, kwamfutoci da aka ba ɗalibai, ai canki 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 aka yi, canki aka ko duk kai ɗalibi ne ka zo a karkaɗa ka ɗauka, an ka ɗauka za a baka, ko ɗan wace jam'iyya ne kai.
To akwai wani daga ƙaramar hukumar Tudun Wada, shi ma mun ga kamar tsohon ɗan takarar ciyaman ne.
Shi kuma yaudarar su ƴan Kwankwasiya suka yi, suka ce za su ba shi takara, suka zo suka hana shi, suka yaudari mutanen su. Yaga kuma duk duniya yanzu siyasa ta riga ta canza, ba mutumin da yake aikin alkhairi yake tafiya da kowa da kowa, ba fannin da Deputy Senate President bai taba ba, fannin yan bobin maka ilimi ne, bangin marasa lafiya ne, babu inda fannin da ba taba ba. Wannan shine abin da ake ciki. Ya yanke hukunci tare da dimban magoya bayan sa dawo tafiyar Deputy Senate President saboda abubuwan alkhairin da yake yi.
An ce sun yi kira da mai girma Sanata Barau ya fito takarar gwamna. An ce kawai sai ya murmushi ya ce a bawa Allah.
A can suka yi ma an bai fito ba ƙara za su kai shi. Su kola ne ma suka ce za su nauyin kuɗin fam ɗin takararsa. In bai fito kuma za su kai shi kotu. Wannan shine abin sha'awa, abin burgewa, dan wata jam'iyya ya dawo ya ce yau idan ma baka fito ba shi zai kai ƙara. Kaga ya nuna cewa mai gidan da muke tare da shi mutumin arziki ne, duk nauyin da Allah ya ɗora masa ya riga ya sauƙi. Wanda muna alfahari da duk abubuwan da yake yi, wanda abubuwan da yake a kaso 100 gwamnatin jihar Kano ko 50 ba ta yi. To kaga mutum ɗaya kenan, wannan sanata ne na Kano ta Arewa, yanzu ya zama sanata na Kano, jihar Kano gaba ɗaya. Dan Kano ta Kudu ne yake marmari ya dawo tafiya Deputy Senate President. To mu babu abin da zamu cewa Deputy Senate President ne mai masa fatan alkhairi, mai masa addu'a cewa Allah ya riko da hannayensa.
To gaba ɗaya mai sauraro, da aka wannan shirin na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin shi jagoran shirin Honorable Shitima da ke kunci Kabiru nake.
Barau Maliya jan zaki,